Abu na farko, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar. Liman ya mana huɗuba game da abin da ya shafi riƙon amana. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya karantar da mu, Allah ya sa da mu da shi duka abin ya amfane mu duniya da lahira. Ya ku ‘yan uwa musulmi, a yau ɗaya ne daga cikin ranaku wato na sati, ranar Juma'a, wanda ita ce rana mafi girma a mako. A gaskiyan magana, zan so in ɗan jawo hankalinmu game da abin da ya shafi zuwa masallaci da wuri. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu ne gaba ɗaya mu shiga aljanna. Shi yasa yake mana bayani cewa ranar Juma'a an kasa awanninta gida biyar. An kasa awanninta gida biyar. Duk mutumin da ya zo a sa'a ta farko, Allah Ta'ala zai ba shi lada kamar ya yanka raƙumi ya ce a yi sadaka da naman shi gaba ɗaya fi sabilillahi. Mutumin da ya zo a sa'a ta biyu, za a ba shi lada kamar ya yanka sanuwa ya ce a kyautar da naman fi sabilillahi. Mutumin da ya zo sa'a ta uku, za a ba shi lada kamar ya yanka rago ya ce a kyautar da nama fi sabilillahi. Mutumin da ya zo sa'a ta huɗu, za a ba shi lada kamar wanda ya kyauta da kaza. Mutumin da ya zo sa'a ta biyar, kamar wanda ya kyauta da ƙwai. Wannan duk ana yi ne domin a ƙarfafe mu cewa ka yi ƙoƙari ka zo sa'a ta farko, yana da matuƙar muhimmanci. Na yi mamaki gaskiya, tun sanda muka fara zuwa masallacin nan, sai ka zo ka gani ƙarfe 12 masallaci ba kowa, 12:30 masallaci ba kowa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A gyara gaskiya. Ka saba da zuwa masallacin Juma'a da wuri. Duk abin da za ka samu, Allah ba zai hana ka ba. An fahimta? Akwai masallaci da na sani a Kaduna, in ka je ƙarfe 10:30 ba za ka samu cikin masallaci ba. Ƙarfe 10:30 ba za ka samu cikin masallaci ba. In ka je 11:30 ba za ka samu hawa na ɗaya ba. An gane? So don haka yana da kyau mu ɗabi'antu da irin wannan. Duk abin da dai muke yi, dama muna yi ne don amfanin kanmu. In ka zo masallaci da asuba baka koma ba har aka yi Juma'a, don Allah ka amfani Allah ne? Kanmu ne muka amfana. Jama'a, an fahimta ko? Don haka mu saba wa kanmu zuwa masallacin Juma'a da wuri. Ba ka da wani wuni mai falala a kwanakin mako kamar ranar Juma'a, jama'a. Don haka mu yi ƙoƙari, duk abin da kake ka tsara ta yadda za ka samu dama ka zo masallaci da wuri. Amfanin a kanmu zai koma, ba wai muna amfanar da Allah ba ne maɗaukakin sarki. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu. Addu'o'i da liman ya yi muna na zaman lafiya da arziki da wadata, Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.